Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. A yau dai za mu fara karanto muku sabon littafin nan ne mai suna Dr. Sajid, wanda Azizat Hamza ta rubuta. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ra'ayinku a comment section. Na gode. Dr. Sajid, kashi na ɗaya. Garin Abuja. Yana saukowa daga jirgi kai tsaye wajen da direba ke jiran shi ya nufa. Fari ne sosai kuma dogo. Yana sanye da royal blue three-piece suit. Saƙale ke da baƙar jaka. Da ka gan shi, ka ga wayayye wanda ya san duniya, ko na ce duniya ke damawa da shi. Yayin da ka kalle shi, za ka ɗauka ɗan shekara 35 ne, amma gaskiyar lamari shekararsa 45 a duniya. Ganin Ado direba shi kaɗai ya sa shi cewa a zuciyarsa, yau wace rana Zaituna ta bi umarninsa. Ya riga ya ce mata kada ta zo tararsa, baya buƙatan hakan, domin ya sani in dai za ta zo ɗin sai ta zo da yaransu, gashi yau Monday suna makaranta. Tunda suka shiga cikin gidan gaban shi ya faɗi ganin motoci da aka faka a compound nasu sun kai 10. Hasbunallahu, ba dai Zaituna ta shirya wani shirmenta ba. A hankali ya fito daga motar ya nufi bakin ƙofar gidan. Yana isowa ƙofar ta buɗe saboda facial recognition aka yi wa na'urar ƙofar. Matuƙar shi ko Zaituna ko yaransa uku ne suka tsaya a bakin ƙofar, to buɗewa za ta yi kai tsaye. Idan kuwa wani ne daban, dole sai dai ya danna doorbell a buɗe masa daga ciki, wadda ta cikin ma akwai code da ake buɗewa da shi. Yana shiga falo ya ga duhu, me zai faru da za a rasa wuta a main falo? Ƙoƙarin ciro wayansa ya fara don ya haska ya kunna wutan, sai kuma lokaci guda haske ya karaɗe falon tare da shewa da dariya. Sikeke ya tsaya yana kallon su cike da haushi da takaici, abin da ya sake ingiza shi ma bai wuce waƙar happy birthday da aka fara rera masa ba har da su tafi. Sanye take cikin wata doguwar gown ta material peach color, ɗinkin ya kama ta sosai, duk shape na jikinta ya fito. Ta sha kwalliya, ga wani fitinannen ƙanshi da take yi. Cikin taku na jan hankali da yanayi na gogewa wajen iya catwalking ta tako ta zo wajen da ya tsaya. Don shi har lokacin yana tsaye a wajen ya kasa ƙarasawa wajen da aka yi decorations ɗin birthday ɗin. Ta manna masa kiss a cheek ɗinsa tare da kashe masa ido ta ce, "Happy birthday, my one and only." Ta kama hannun shi suka ƙarasa wajen mutane. A zuciyarsa ya ce, "Yau Zaituna kin ci albarkacin daddynki da yaranki da suke wajen nan, da kin sha mari." Yana ƙarasawa yaran shi suka rungume shi suna masa sannu da dawowa. Wato ma yaran ba su je makaranta ba, ya faɗa a ransa. Nuran ne ya karɓa masa jakar da ke saƙale a kafaɗarsa ya haura da ita sama. Ita kam uwar taro bata ma damu da kayan da ya ɗauka ba. Sai wani murmushi take yi tana wage haƙora kamar wadda aka mata albishir da aljanna. Daurewa kawai yake yi shi ma yana ɗan sake fuska har aka gama yanka kek. Dan ba don ta riƙe masa hannu ba, da ba zai yanka kek ɗin ba. Mutane sai congratulations suke masa bisa karramawa da aka masa a ƙasar Amerika. Shi dai murmushin yaƙe kawai yake ta yi. Zaituna ta ce, "Hello guys, I'm going to make a toast to my one and only love, mijina ne kaɗai." Aka saka dariya, ta ci gaba. "As you all know, Dr. Sajid, my husband, clocks 45 years today, also making it 10 years, 4 days of our wedding anniversary. Ina so ku taya ni yi masa addu'a ya sake samun shekaru masu yawa, mu zauna tare cikin farin ciki da kwanciyar hankali." Ta ɗaga champagne glass nata tare da cewa, "Cheers to my Dr. Sajid." Su ma mutanen wajen suka ce, "Cheers." Sajid kamar ya mutu don takaici, amma ya daure da ya ɓoye ɓacin ransa. Hotuna aka fara yi musu, abin ma har da na hauka. Dama Zaituna uwar son hoto ce, mutanen da suke wajen yawancinsu ‘yan uwan Zaituna ne. Duk da su ma ‘yan uwansa ne, amma sun fi kusa da ita. Yana nan tsaye ya ji ana shafa kafaɗarsa da salo na bariki. Da sauri ya juyo ya ga wace karuwar ce ke taɓa masa jiki. Wani shegen murmushi ta masa tare da wani tsuke baki ta ce, "Happy birthday, handsome." Ganin Sadiya a gidan shi yasa ya ji zuciyarsa na tafasa, duk jijiyoyin jikinsa suka tattaso. Shi kam idan ya ƙara minti ɗaya a nan bai san me zai iya biyowa baya ba. Da haka kawai ya bar wajen da sauri ya rinƙa ratsa mutane har ya haura sama. Ita kam Zaituna ana can ana ta selfie da wasu friends ɗinta, bata ma lura ya bar wajen ba. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, yana zuwa ya Ya zauna gefen gado ya riƙe kansa yana jin wani masifaffen ciwon kai. Abubuwan da suka faru shekaru 4 da suka wuce su suke masa yawo a ƙwaƙwalwar shi. Ya tsani Sadiya, tsana mai muni. Sadi ta ƙarasa wajen Zaituna ta ce, "Babes, Sajid ya haura sama, ki je ki duba ko yana buƙatan wani abu." Da sauri ta ce, "Shit, ya ganki ko?" Sadi ta girgiza mata kai. A hankali ta haura sama tana tunanin me zai biyo baya, don ta san Sajid zai iya haƙuri akan komai amma banda zama inuwa ɗaya da Sadiya. Ita kam ta rasa dalili. Tana shiga ɗakin ta hango shi ya riƙe kai, idonsa ya yi ja. Ta ƙarasa wajen ta zauna gefensa, za ta sa hannu ta shafa fuskarsa ya bige hannun. Tashi ya yi cike da masifa ya ce, "Bayan kin yi duk abin da ranki yake so, ban yi magana ba, you dare bring that whore to my house? Wallahi, wallahi Zaituna, duk ranar da na sake ganin waccar disgusting bitch ɗin a gidana, da ke da ita sai kun fuskanci mummunan al'amari, and ki sani za ki iya rasa aurenki akan haka." Ita ma tashi ta yi cike da masifa ta ce, "Haba Sajid, yau fa ranar farin ciki ne, bai kamata a ce kana irin wannan magana ba. Duk irin abin da na shirya maka na alheri baka gani ba, sai kuskure na ɗaya. Ka san ba yadda za a yi na gayyaci friends ɗina na bar Sadi, she's my best friend." Hannu ya kai zai mare ta, sai kuma ya fasa cike da takaici ya ce, "Mark my words, next time na ga whore ɗin nan a gidana, I'm going to kill her. Sajid, wai yaushe za ka appreciating ɗina ne? When will you open your heart for me? Shekara 10 kenan kullum cikin so nake na ga na faranta maka amma ba ka gani. Ko da a ce auren haɗin gida aka mana, amma kai ka san ina son ka. I love you and only you. Kai kanka ka san wannan taro da na haɗa don kai na yi, don na nuna maka how important you are to me. Amma gashi ko godiya baka min ba, sai ma masifa da kake ta min." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Taku biyu ya yi sannan ya tsaya ya goya hannunsa a baya ya ce, "When you learn to be a good wife, then I will love you, Zaituna." Ya juyo a fusace ce, "Shin wai kin kasa fahimta ta ne? Ko kuma ba kya so ki fahimce ni ne? Na yi yawo ƙasashen duniya sun fi 20. I live outside Nigeria for more than 25 years, but not for once have I celebrated my birthday. Ke kanki kin san wannan. Kin zo kin yi almabazaranci da kuɗi ki ce kin yi domin ni? Kayan da kika sa da accessories da kwalliya da aka miki, how much is it? Decorations plus cake, food, drinks, masu hoto plus other workers za a biya su kusan almost how many millions?" Shiru ta yi. "Answer me!" Ya daka mata tsawa, still bata ce komai ba, ta fara wiki-wiki da ido. Dan idan ta gaya masa abin da ta kashe ya kai kusan miliyan 1.5, ƙila dukanta zai yi. "Haba Zaituna, ki ji tsoron Allah. Idan yau mu ne, gobe ba mu bane fa. Kin kashe over 1 million a shirme da shiririta? Of course yau birthday ɗina ne, but kin san da cewa exactly this date mahaifiyata ta rasu. This kwalliya da kika yi, har ga Allah wa mutane kika yi wa ba ni ba. Tunda tun kafin na gani an riga an ɗaura a media, masu yabawa sun gani kuma sun yaba, but my one, leave my room." Ya daka mata tsawa, jiki ba ƙwari ta hanyar waje don ta san idan bata fita ba zai mata tsiya. Har ta kai ƙofa ta ji ya ce, "Na ba ku minti 30, kowa ya gama ciye-ciyen da zai ya bar min gidana. Idan ba haka ba zan kore su da kaina. And kar ɗan iskan da ya kunna min kiɗa a gida." Garin Jos. Sun fi awa 2 suna jiran yayan nasu amma har yanzu shiru bai dawo ba. Tsaki Kairi ta yi cike da takaici ta ce, "Ni fa na gaji Nazima, tuntuni muke jiran shi amma ya ki dawowa." Wacce ta kira da Nazima ta gyara kwanciyar da ta yi akan two-seater da ke falon ta ce, "Kin ga Kairi, ko dare zai dawo, ina nan ina jiran shi, yau sai na ƙure ƙaryarsa." Suka ci gaba da zama a falon. Bayan minti 20 suka ji tsayuwar mota, da sauri Nazima da Kairi suka gyara zamansu don sun san yayan nasu ya iso. Buɗe ƙofa aka yi, wani police ya fara shigowa da kaya niki-niki, sannan yayan nasu ya shigo ɗauke da Farida a hannun shi. Babu uniform a jikin shi, yana sanye da shadda ash color. Ganin su da yayi sai ya haɗa rai ya ce, "Me kuke yi a nan?" Da sauri suka durƙusa suka gaishe shi, ya amsa musu fuska a murtuke. Anti Zainab ta fito daga ɗaki sanye da wata riga da siket na atamfa wanda ya sha wani fitinannen ɗinki, don kuwa rabin ƙirjinta suna waje. Siket ɗin kamar idan ta yi wani wawan nishi yagewa zai yi. Ta rungume shi a gabansu ta fara masa deep kiss, ko kunyar Farida da ke kafaɗarsa ba su ji ba, balle kuma su. Sun fi minti 1 a haka kafin Anti Zainab ta janye jikinta ta ce, "Baby na, sannu da dawowa. Gashi sisters naka tun ɗazu suke ta jiranka har sun gaji." Nazima a zuciyarta ta ce, "Munafukar Allah, tunda muka zo ko kallon kirki bata mana ba, balle ta ba mu ruwa."
Ƙarshen rowa ma tana gama girki ta rufe kicin ɗin da key, amma yanzu tana nuna kamar ta damu da mu. Mika mata Farida ya ce, "Je ki haɗa min ruwan wanka, bari in ji me ke tafe da su." Ko zama bai yi ba ya ce, "Ehe, me kuka zo yi?" Nazima ta ce, "Yaya Isa, dama ka ce idan an biya albashi mu zo za ka ba mu kuɗin JAMB registration." Cike da masifa ya ce, "Wato dama bibiyan albashi na kuke yi har kun san an biya mu albashi? To jarababbu, saura kuma a biya muku ku kasa samun point mai kyau." Tare suka haɗa baki wajen cewa, "Insha Allahu yaya, za mu yi ƙoƙari." Ya wuce ɗaki ya bar su a falon. "Tab, yau mun taki sa'a tunda ya amince zai bamu," in ji Kairi. "Tukunna dai, kika sani ko ya bamu rabi kawai?" Nazima ta amsa mata. Yana shiga bedroom nasu ya nufi wajen durowa ya buɗe tare da ɗauko bandir ɗin 500 ya fara ƙirgawa. "Baby na, me kake yi hakan?" Zainab ta faɗa bayan ta fito daga banɗaki. "Sweetheart, kuɗin registration na JAMB zan ba wa su Nazima. Kin san tun last month suke damuna." Zuwa ta yi ta wafce kuɗin a hannunsa ta ce, "A kan me zaka biya musu? Suna nan zuga-zugan 'yan mata da su, a ce wai sai kai ne zaka biya musu kuɗin JAMB. Baby na, kar ka wani damu kanka. Suna da samari da yawa, musamman Nazima tun da na ga ta fi kyau. Idan ka ba su kuɗi yanzu, kuɗin birthday ɗin Farida fa, kaga ko gift za a ba wa guest baka siya ba tukunna, balle kuma kuɗin DJ da za mu kira." Ta fara shafa ƙirjinsa cikin salo da yake nuna gwanincewanta cikin bariki, ta ci gaba da shafarsa a hankali tana yin ƙasa da hannunta. Tuni ya birkice ya ce, "Yanzu ya za mu yi? Kin ga sun ce wai ƙarshen satin nan za a rufe." Bata daina shafar jikinsa ba ta ce, "Baby, ka ba su kuɗin mota kawai su tafi gida. Ka ce su yi haƙuri sai wani watan. Ka riga ka biya kuɗin makarantar Farida, don haka baka da kuɗi yanzu." Jiki na rawa saboda ta fara shafa injin ɗinsa ya ce, "Ki ba su 2,000 to su hau mota." Ta ja wani dogon tsaki ta cire 500 ta miƙa masa, ta koma gefe ta ce, "Idan wannan bai ishe su ba, su taka da ƙafa." Ta maida sauran kuɗin cikin durowa. "Shi kenan Zee, bari in ba su hakan." Sai da ya tsaya ya ɗan saita kansa kafin ya fita daga ɗakin. Ganin ya jima bai fito ba, ya sa duk suka yi jugum. Yana fitowa ya ajiye 500 akan center table ya ce, "Nazima, ga kuɗin mota, ku wuce gida. Zan ga abin da zai wakana kafin satin ya ƙare. Don yanzu ba kuɗi a wajena, na riga na biya kuɗin makarantar Farida da su." Kallon juna suka fara yi, sun ma rasa ta cewa. Da ƙyar Nazima ta ɗauko jakarta ta ce, "Mun gode yaya, amma ka sani akwai Allah." Ta ja hannun Kairi za su fita suka juyo Zainab na cewa, "La Nazima, ku tsaya ku ci abinci mana, tuntuni fa kuke nan ai." Kallon tsana Nazima ta mata sannan ta ce, "Munafikin mutum bai yi ba, kuma wuta balbal idan baki tuba ba." Da haka suka fice daga gidan da sauri, suna ji yaya Isa na ta zagin su amma ko a jikinsu. Kafin su ƙarasa bakin barrack ɗin suka samu wani ya musu lift zuwa cikin gari. Garin Kaduna. Da baya-baya yake shiga ɗakin, hannunsa ɗauke da jariri sabon haihuwa. Ba komai jikin ɗan jinjirin sai wata jar ƙyalle da aka rufe masa ido da shi. Yana zuwa tsakiyar ɗakin ya tsaya. Bubbuga ƙafansa na hagu ya yi sau uku kafin ya juya yana fuskantar wata baƙar gunki da ke daskare a kan kujera. Gunkin an sassaƙa shi ne kamar yanayin mutum yana zaune, sai dai shi hannu shida gare shi, kowane gefe hannu uku. Hakanan kuma fuskar gunkin fuska ce mai muni, gashi ya zuro harshen shi waje. Wata ƙwarya ce a gaban gunkin tana nan dafe a ƙasa, sai wata zuƙeƙiyar wuƙa da ke tsakiyarta. Jaririn hannun shi ya ɗaga sama yana mai faɗin, "Gani nan da abincinka na wannan lokaci ya kai Zunubu. Ni Alhaji Kadi mai kuɗi ina neman ƙarin arziki, ɗaukaka da daraja a duk faɗin duniyan nan. Na baka abin da kake buƙata, ina roƙon ka biya mini buƙatata. Wa iyazu billahi." Hannu ya sa ya ɗauki wuƙar da ke cikin ƙwaryan nan ya yanka jaririn, sannan ya tsiyaye jinin cikin ƙwaryan nan tas. Bayan da jinin ya gama tsiyaya sai ya ɗauka jinin ya fara zubawa kan harshen gunkin, har ya gama zubawa babu jini ko ɗil da ya zuba a ƙasa, domin yana zubawa kan harshen jinin na ɓacewa, alamar dai gunkin yana shanye jinin. Yana gama ba wa gunki jini ya ajiye ƙwaryar a inda yake, sannan ya ɗauko gawar jaririn ya ajiye ta kan wani shimfiɗa ya lulluɓe ta da shi. Kawai sai gawar ta ɓace. Dariyar ƙyaƙyatawa Alhaji Kadi ya fara yi. Ya fi minti 5 a haka kafin ya haɗe rai tare da juyawa da baya-baya ya bar ɗakin. Da sauri-sauri take saukowa daga stairs ɗin. Ta riga ta makara, gashi tana da board meeting saboda dadinta baya ƙasar, ita za ta wakilce shi. Tana isowa ƙasa ta hango mom na jera abinci a dining. Cike da shagwaɓa ta ce, "Mom, ina sabon direba da kika ce kin sama min? Ya kamata ya zo ya riƙe min handbag da files ɗin nan, kuma ban ga kowa ba."
Wacce aka kira Mom wata mata ce mai kimanin shekaru 48, ta sha ado cikin shiga ta manyan mutane. "Laila, ki fara yin breakfast mana kafin ki fita." "Oh no Mom, I'm late already. Sai na dawo." Ta fita daga falon da sauri. Tunda ya ɗaga ido ya hango ta, bai sake mai da idonsa ba. Sanye take da wata jeans leggings blue da jacket light pink, akwai farar riga ta ciki domin ba a buttoning jacket ɗin ba. Earrings ɗinta, bangles, purse da block heel da ta saka duk kalar jacket ɗin ne. Ta ɗaura gashinta da wata farar gele, don kuwa rabin gashin, ko in ce wig da ta sa, a waje yake. Lokacin da ta kusa ƙarasowa wajensa, sai ta tsaya ta fara ɗaukan hoto. Ta yi pose sun fi 10 kafin ta haƙura ta ƙaraso wajen motar ta tsaya. Shi dai yana daga ciki yana ganin ikon Allah. Ta yi minti 2 a wajen kafin ta buɗe motar ta shiga, cike da gadara ta ce, "Kai new driver, ka kiyayi kanka, daga zuwa ka karya doka biyu, kar ka kuma na uku, don it means you are fired. Na san an baka rules ɗina, ƙila baka karanta ba ne, to idan ma baka karanta ba, ka je ka reviewing da kyau, 'cause failure to follow my rules means losing your job. Na maka alfarma saboda yau ce ranar ka ta farko." Dariyar takaici yayi sannan ya ce, "Ranki shi daɗe, ko ba komai, ai kya min sallama ko? Na san dai ke ɗin musulma ce." "What the heck? Kana da hankali kuwa? Lallai kanka ba ɗaya yake ba." Bai juyo ya kalle ta ba, amma yana ganin ta ta madubi ya ce, "Kaina ɗaya kuwa, na ga rules ɗinki, amma ni ba zan iya bin su duka ba. Kin ce duk safiya idan za ki fita sai na shiga na karɓi jakarki na shigo da shi cikin mota? Sannan idan kin zo dole ni zan fita na buɗe miki ƙofa? I'm sorry to say, ni ba aikin bodyguard aka ɗauke ni ba. Ni direba ne, ki nemi bodyguard da zai miki wannan bautar, amma ba ni ba. Ni ɗauka ta aka yi aiki akan na kai ki duk inda kike so kuma da kowace mota kike so a lokacin da kike so. Bayan wannan, duk sauran baya cikin aikina." "Oh my God! Kai dolon nan, ka san da wa kake magana kuwa? Ni Laila Kadi mai kuɗi, the only child to Alhaji Kadi mai kuɗi, the only heir apparent to Kadi Enterprise the." Ji kawai ta ya figi mota sun bar gidan, mamaki da haushi ya cika ta, wato ma ya maida ta ‘yar iska. Ganin dai dama ta riga ta makara ya sa ta ƙyale shi, bata tanka masa ba, ta ce a ranta, "Bari in gama office work, za ka ga wulaƙanci." Ya kuka ji sabon labarinmu na Dr. Sajid? Da fatan za ku yi bibiyi wannan labari, sannan kuma za ku dinga danna mana subscribe, sannan za ku dinga danna mana like, sannan za ku dinga mana comment na yadda kuke jin daɗin labarin namu. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.